Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abdulmalik Bobo, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Bilin Abdul ta rubuta muku shi. Shi kam Bobo bai ma san tana yi ba, hankalinsa na kan aikinsa. Don zuwa gobe idan Allah ya kai mu yana da wata shari'a. A ɗakin Rahama kam Safna ta kasa zaune ta kasa tsaye. Wato saboda ta yi magana jiya shi ne yau ya gayyaci Rahama kwana ɗakinsa. Yana so ya nuna mata maganarta ba gaskiya ba ce ba kenan. Ta cije leɓenta tana hawaye. Ai ko ya kusance ta sai ya sake ta ya aure ni. Na rantse. Dan ina son sa sanda ban taɓa ma wani mahaluƙi ba a duniyar nan. Ta fashe da kuka. Waya ta ɗauka ta kira Basira, can aka ɗauka ko gaisawa bata tsaya sun yi ba ta ce, "Basira, ina cikin matsala." "Wace irin matsala kuma ƙawata?" "Basira, duk shawarar da kika bani na aiwatar jiya. Na same shi na masa magana shi ne ya ce yau Rahama ta je ɗakinsa ta kwana. Yanzu a haka zancen da nake miki tana can." Basira ta sauke ajiyar zuciya, "Safna, ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai mata. Na san ya yi haka ne don kawai ya ɓata miki rai. Rahama ɗin nawa take da har zai kusance ta, in dai yana da tausayi." Safna ta yi saurin katse ta, "Basira, ba za ki gane ba. Su fa mazan yanzu babu ruwansu da wani ƙanƙantar mace. Ke ma kuma kin sani. Balle shi ɗan hutu yana ganin komai yana tafiya daidai a rayuwarsa. Kin san dole ne ya buƙaci mace ai." "Haka ne Safna, amma ki lura da wani abu. Haɗa su aka yi kowa baya so. Kin ga kuwa ba zai je mata gaba gaɗi ba kasancewarsa mutum mai ɗaukar kan tsiya. To wai ma na tambaye ki, kin aiwatar da aikin malam kuwa?" "Na aiwatar jiya, amma ɗan zafin kan." Ta haɗo su shi da ita ya fito ɗaki rai a ɓace, daga nan ya fice. Don jiya abincin safe kawai ya ci a gidan. Inda Allah ya so ni ba duka na zuba ba ma. "To ai da sauƙi, yanzu ga shawara ɗaya da za ta kawo miki nutsuwa har ki samu barci. Ki samu ko ta window ne ki je ki leƙa su ki ga halin da suke ciki." "Kai Basira, wannan ba shawara ba ce ba, idan na je na gano abin da zai saka zuciyata bugawa fa?" "Kar ki damu, insha Allahu ba za ki gano ba." Bayan sun yi sallama Safna ta yi ta maula ta nufi bayan ɗakunan. Cikin ikon Allah windon ɗakinsa a buɗe yake. Da sanda ta je wajen. Bobo ta hango a bakin gado zaune yana danna laptop, Rahama na kwance nesa da shi ta rufe da bargo tana barci. Wata sassanyar ajiyar zuciya ta saki sannan ta juya cikin kwanciyar hankali ta yi barcinta. Kun ji fa saka kai a wahala masu sauraro. Allah ya raba mu da aikin da na sani. Yau tsawon kwanan Rahama 3 da fara kwana ɗakin Bobo, amma ko alama bai taɓa kawo mata wani abu saɓanin hankalinta ba. Don haka ta fara sakin jikinta saɓanin da da take bacci a ɗarare. Tana zaune tana yin addu'ar barci ya fito daga wanka, daga shi sai tawul sai kuma ƙarami da yake goge sumarsa. Da sauri Rahama ta shafa addu'ar da ta kwanta, ya yi murmushi tare da faɗin, "Gaskiya Rahama kina da son kai. Kullum sai dai ki ma kanki addu'a amma ban da ni." Murmushi ta sannan ta ce, "Kai ma ina maka ai." "Anya kuwa my cutie?" "Allah kuwa da gaske nake yi." "To shikenan, na yarda." Ya yi magana yana saka kayan barci. Tsaf ya gama shiryawa ya saka turare sannan ya zauna a bakin gadon. Ya ɗauki wayarsa yana duba. Dan ɗazu an kira sa yana wanka. Khairiyya ce, don haka ya kalli agogo sannan ya kira ta, bugu biyu ta ɗauka ta ce, "Ya Bobo, ina yini?" "Lafiya kawai," ya ce ya ɗaura da faɗin, "Ke me na kira na a daren nan?" "Ka yi haƙuri yaya, na kira lambar Anty Rahama ne a kashe. Dama da ita zan yi magana." "Me ya faru?" "Babu komai fa. So muke mu ji ko za ta zo gobe idan Allah ya kai mu ɗin." Yaran nan na kula ku ne fa kuke son koya ma matata baƙin yawo. Yanzu in ban da son gantali me za ta muku goben? "Ayya yaya, wallahi shirye-shirye fa muke yi, kuma ka ga yanzu Ami ta hana mu fita ko'ina." Ɗan ƙaramin tsaki ya ja ya ce, "Allah ya kai mu." Bai jira cewar ta ba ya yanke wayar ya ma kashe ta gaba ɗaya. Juyowa yana kallon Rahama wadda ta yi muƙus a dole ita barci take yi. Ya yi murmushi, "Komai dai wayon amarya sai an sha manta. Na san idonki biyu, idan baki juyo kin min addu'a ba, za ki sha mamaki yau." Da sauri ta juyo, ya ko tuntsire da dariya, "Ke kam an yi matsoraciya a nan, to amman dan barci nake ji." A zuciyarta ta ce yau kuma babu latsa laptop, amma a fili sai ta turo baki cikin shagwaɓa ta ce, "Na fa yi maka tun ɗazun." Murmushi ya yi tare da jawo ta jikinsa ya matse ta sosai. Su duka suka sauke ajiyar zuciya. Jikin Rahama har ya fara rawa haka ma ƙirjinta sai dukan uku-uku yake yi. Har Bobo yana jin bugawarsa. Murmushi ya a zuciyarsa ya ce, "Ya zan yi da matsoraciyar nan ni kam?"
Jin tana mutsu-mutsun ƙwacewa ya saka shi ƙara matse ta tare da tallafo kanta. Kissing ɗin wuyanta ya fara yi, "Daddyn Nawal, please ka yi haƙuri." Bai bari ta ƙarasa ba ya haɗe bakinsa da nata, sosai yake wasa da harshenta da jikinta. Ganin yana neman wuce gona da iri ta fara haure-haure da ƙafarta tana mutsintsile shi. Sai da ya yi mai isarsa sannan ya sake ta yana maida numfashi. Da sauri ita ma ta matsa gefe tana maida numfashi, sai da ya nutsu sannan cikin murya mai taushi amma a tsarƙe ya ce, "Ki zo ki min addu'ar, in ba haka ba na miki abin da ya fi haka." Babu shiri ta juyo ta masa addu'ar ta shafa masa kamar yadda ya buƙata. Shi kam sai dariya yake ƙasa-ƙasa, wai matsoraciya. Shiru ta masa tana tunanin hali irin na maza, don ita kam wannan sabon al'amari ya zarce wayonta. Safna kam hankalinta a kwance yake yanzu, tunda Malam Da'u ya ce mata ai babu abin da zai shiga tsakanin Rahama da Bobo, tunda ba su san junansu ba. A cewarsa ya turo wani aljani da zai dinga gadin su, kar su ji sha'awar junansu ma bare har wani abu ya shiga tsakanin. Ka ji masu jayayya da hukuncin Allah. Da safe haka Rahama ta tashi tana mai tsananin jin kunyar Bobo, sam ta ƙi yarda su haɗa ido. Safna tana lura da su, don haka ko a wajen break ta yi kicin-kicin da fuska tana ta harare-harare. Babu wanda ya kula da ita. Bobo idonsa na kan matarsa, ita kam Rahama ta maida hankalinta wajen ba wa Nawal abinci a baki don kar ta makara. Da haka dai aka gama break, Bobo ya ɗauki Nawal suka fice. Rahama ta raka su har wajen mota, tafiyarsu babu daɗewa ita ma Safna ta tafi makaranta. Har gab da magariba Safna ba ta dawo daga makaranta ba. Hankalin Rahama duk ya tashi, ga shi ta kira ta amma ya ƙi wucewa. Duk halin da take ciki Bobo na kula da ita, amma dai bai ce komai ba. Bayan ya yi shirin masallaci ya fito, a falo ya iske Rahama tana ta Safa da Marwa. Ya yi mata kallon tsaf kamar zai wuce sai kuma ya juyo. Wai lafiya kuwa? Yatsine fuska ta ɗan yi, wallahi Anty Safna ce har yanzu ba ta dawo ba. Ga shi na kira wayarta ta ƙi wucewa, don Allah ko za ka ɗan gwada kiranta mu ji? Yadda ta yi maganar sai ta ba shi tausayi, bai ce komai ba ya zaro wayarsa a aljihu. Har zai yi amfani da family layinsa sai kuma ya fasa, da ya tuna wa zai kira. Layinsa da kowa ya sani na ofis ya yi amfani da shi. Ido ya ɗago yana kallon ta alamun ta faɗa masa lambar. Ta faɗa shi kuma yana sakawa, cikin mamaki sosai yake kallon lambar, don ana kiransa da turo masa message da ita. Basarwa ya kira ta don baya so Rahama ta fahimci komai. Cikin sa'a kuwa yana kira ta shiga, bugu biyu ta ɗauka. Jikinta har rawa yake yi don ganin wanda ya kira ta. Cike da salo ta ce, "Assalamu alaika." Sanin mahimmancin sallama kawai ya saka shi amsawa, murya a daƙile ya ce, "Kina ina ne?" Wani sanyin daɗi Safna ta ji, ta kuma kashe murya can ƙasan maƙoshi. "Wallahi motona ne ya ɗan samu matsala, ko za ka zo ka taimake ni?" Bai ba ta amsa ba ya kashe wayar gaba ɗaya ya kalli Rahama ya ce, "Ta ce tana zuwa, motarta ne ya samu matsala amma an gyara." Kun ji fa Bobo da ƙarya. Ita kam Safna yana wankewa ta yi saurin kallon wayar, ranta ya ɗan ɓaci amma sai ta danne ta kira shi. Jin wayar a kashe ya sa ta yi zaton ko ba shi da caji. Babu daɗewa kanikawan da ta kira suka iso, maƙullan motarta ta ba su ta tari adaidaita ta. Ana cikin sallar isha'i Safna ta shigo gidan, babu kowa a falo sai ƙarar TV. Ta wuce ɗakin Rahama suna sallah ita da Nawal. Da sauri ta dawo baya don tana da tabbacin Rahama ba ta ganta ba. Kai tsaye wajen abincin kan dining ta nufa. Ta buɗe abincin ta yi barbaɗe-barbaɗenta ta maida ta rufe sannan ta nufi ɗakin. Zuwa sannan sun idar da sallah. Rahama ta ce, "Kai anty, har hankalina ya tashi wallahi, na ga dare ya fara yi kuma na kira wayarki ta ƙi tafiya." Safna ta ce, "Ayya my lil, mota ta ce ta samu matsala, ga shi wajen babu network, to Allah ya kiyaye gaba. Ummi ta kira ki kuwa?" A'a, Safna ta faɗa cikin kallon Rahama, me ya faru ne? Babu komai fa. Ɗazu bayan tafiyar ki ne ta kira ni, wai Abba yana ta faɗa ya kamata ki koma gida tunda na samu sauƙi. Shi ne na ce su yi haƙuri a yi bikin su Kairiya sai ki koma ko? Numfashi Safna ta sauke, a zuciyarta ta ce, su Ummi fa kuna ƙoƙarin ɓata min aiki. Amma zan yi ƙoƙari a cikin 'yan kwanakin nan da suka rage min na yi duk abin da ya dace. A fili kuma sai ta yi murmushi, haka ya yi Rahama. Abin da ta faɗa kenan kawai ta miƙe za ta shige bayi. Bobo ya ƙarasa shigowa ɗakin don tun ɗazun yana bakin ƙofa tsaye yana sauraron firar tasu. Safna da ke ƙoƙarin shiga bayi ta juyo tana kallon sa. Suna haɗa ido ta sakar masa wani lallausan murmushi. Ya Bobo, na gode fa da ɗauko ni. Allah ya bar zumunci. Ta ƙarashe maganar da ɗaga masa gira. Bobo kam ya daskare a tsaye, me yarinyar nan take nufi? A gidan uwar wa na ɗauko ta ɗin?
Rahama ma dai kallon tuhuma take masa, don duk abin da Safna ta masa a kan idonta. Tuni idonta ya ciko da ƙwalla saboda kishi. Ita kanta bata san tana da kishi mai zafi ba kamar haka. Ta haɗiye wani abu mai ɗaci daga maƙogwaronta. Miƙewa ta yi ta fice daga ɗakin kawai. Da sauri ya juyo ya bi Rahama da kallo har ta fice. Nawal ma da bata san bikin da ake ba ta tashi ta bi bayan Rahama. Daidai nan Safna ta fito daga bayi. Murmushin mugunta ta saki sannan ta tako a hankali har zuwa gabansa. My Jan, rago baya zama gwani. Na san kai ma kana so na amma ban san me ke hana ka nunawa ba. So kar ka damu, ni ba na tsoron Rahama, zan fahimtar da ita. Zan fahimtar da ita ta kurman baƙi, idan bata gane ba zan mata fassara. Tunda ta fara maganar kallonta kawai yake yi, ya ma rasa wane mataki zai ɗauka a kanta. Kafin ya farga ta fice abinta, haka shi ma ya bi bayan ta tamkar soko. A dining suka tarar da Rahama da Nawal suna cin abinci. Bobo ya ja kujerar da ke kusa da Rahama ya zauna, ita ma Safna ta zauna a kusa da shi. Suka saka shi a tsakiya. Tunda suka fito ko inda suke Rahama bata ma kalla ba, abincinta kawai take ci. Safna ta ja plate ta fara zuba ma Bobo. Tunda ya fahimci shi take zubawa sai ya ɗauki cokali kawai ya fara cin plate ɗin Rahama. Abin ya ƙona ma Safna rai amma sai ta dake ta fara cin abincin da ta zuba masa. Rahama kam ko da Bobo ya saka hannu a abincinta bata kula shi ba, shi kam mamaki take ba shi, don bai taɓa ganin fushinta ba sai yau. Bayan sun ƙare cin abincin Bobo ya miƙe zai tafi ɗaki. Safna ta yi saurin cewa, ya Bobo, maganar mu fa. Ta yi saurin cewa, yaya Bobo, maganar mu fa ta ɗazu, ko sai ka kai ni makaranta gobe? Juyawa yana kallon ta kamar zai yi magana sai kuma ya fasa ya juya ya tafi. Rahama ta yi saurin share hawayen da suka cika mata ido. Ita ta ma kasa fahimtar inda maganganun Safna suka dosa, kuma ta kasa fassara yanayin fuskar Bobonta bare ta gane me ke faruwa. Haka dai ta kama hannun Nawal suka koma falo. Kallo ta kunna musu suke yi duk da ita hankalinta baya a wajen. Hotunan mutane kawai take kallo amma ba ta fahimtar komai. Safna kam tana ɗaki tana ta zuba tsallen murna don daɗi. Ai ko babu komai ta saka ruɗani a tsakaninsu. Ga shi kuma yau Bobo ya ci abincin da maganin da ta zuba. Ta daka wani tsalle tare da faɗin, sai ni Safna ikon Allah, ƙadangaruwar bakin tulu nake. A kashe ni a kar tulu a bar ni na ɓata ruwan tulu. Ta kuma tuntsurewa da dariya. Na ce Safna kenan ba girin-girin ba dai ta mai. Bobo ma dai yana ɗakinsa sai Safa da Marwa yake yi. Ya ma rasa tunanin da zai yi a kan Safna da kaidinta. Ganin kansa ya tushe ya ɗauki waya ya kira Ammar. Cikin zolaya Ammar ya ɗaga wayar, ka ga barista dodon 'yan iska, mijin Rahama baban Nawal, ya dai my guy? Numfashi Bobo ya sauke tare da faɗin, Ammar, ajiye wasa gefe, ina so mu yi magana ne. To ina jin ka. Ammar ya faɗa cikin gyara natsuwarsa. Ammar, wata matsala ce a gidana nake son ka nema min hanyar maganinta. Dan ni kaina gaba ɗaya ya ƙulle. Ammar ya ce kai da Rahama ne? A'a no, Rahama ba ta yi min komai. Yayarta ce Safna. Haba Bobo, to kai me ya haɗa ka da Safna kuma bayan kai yanzu mijin ƙanwarta ne? Haka ne Ammar, ni mijin ƙanwarta ne amma yarinyar tana neman shigowa rayuwata. Ya kwashe kaf abin da Safna ta masa ya faɗa ma Ammar. Yanzu zancen nan da nake maka, na dawo daga masallaci na tarar tana barbaɗa magani a abincin mu fa, amma bata gan ni ba. Rahama kuma suna ɗaki ita da Nawal suna sallah. Ammar ya ja wani goron numfashi, lallai yarinyar nan hatsabibiya ce. To amma kun ci abincin? A to me zai hana? Sammu yakan yi tasiri ne da izinin Allah, don haka zuba maganinta ba zai hana ni cin abinci ba ni kam. Haka ne Abdulmalik, amma fa na taya ka murna da aurenka bai kasance da yarinyar nan ba wallahi. Ai ko dai ni ma haka nake ta gode ma Allah. Ai ko ni ma haka nake ta gode ma Allah kullum Ammar. Dan na san da ita ce matar tawa na san sai ta raba ni da Nawal. Wallahi kuwa za ta iya. Ni yanzu hanya ɗaya nake ganin mafita kuma maganin yarinyar nan. Da sauri Bobo ya ce mene ne? Maganinta ɗaya ne wanda za ta gane lallai ka mata nisa. Fintinkau shi ne ka yi ƙoƙarin kusantar matarka. Ka ajiye batun barin Rahama sai nan gaba. Don wallahi idan ka yi sake sai shaiɗaniyar yayarta ɗin nan ta ci galabar barakar ta hango har take iya tunkarar ka ka saki 'yar uwarta ka aure ta. In har ta buɗe ido ta ga Rahama da ciki, to dole ne ta saka ma zuciyarta salama ko ita ce shugabar jahilai ta duniya.
Kuma ya kamata ma ta tattara ta koma gida tunda su Rahama sun samu sauƙi. Duk abin da ka faɗa gaskiya ne Ammar, sai dai fa gaskiya Rahama yarinya ce. Ammar ya yi dariya, to abokina ya za a yi, yaran ƙauye da ake masa aure shekara 12 13 fa. Kai ai su ma mazan yara ne shi yasa. Wata dariyar shaƙiyanci Ammar ya saki cikin dariya ce, kai kuma ga ka ƙato ko? So ka bi musu yarinyar nan a hankali wallahi dan na san ka sai a slow. Kai ɗan iska sai da safe. Dan ka samu na faɗa maka sirrina shine za ka min wulaƙanci? Haba angon daren yau. Mai da wuƙar mana. Murmushi Bobo ya yi tare da yankewa yana faɗin kai Ammar ma fa ɗan iska ne wallahi. Ji ya yi zuciyarsa ya yi wasai kamar an yaye masa damuwarsa. Miƙewa ya shiga bayi ya salla wanka tare da ɗauro alwala. Bayan fitowarsa ya shafa mai da turarukansa. Ya zura doguwar riga ya zauna yana jiran shigowar Rahama. Jarida ya ɗauka yana karantawa, sai dai lokaci-lokaci yakan kalli agogo. Tun yana sa ran shigowarta har ya fara mamakin me ya hana ta zuwa. Dan 11:47 PM. Ya ɗan yi tsaki tare da gyara kwanciya ya maida kansa ga jaridar. Sai ya kasa ci gaba da karantawa. Wayarsa ya jawo ya kira ta amma bata shiga ba, ya kuma yin tsaki a fili ya ce, mai yarinyar nan take nufi da ni ne? Ganin wankin hula zai kai shi dare ya saka shi miƙewa ya fitilar falo ya kunna don har an kashe, alamar sun ma kwanta kenan. Leɓensa ya cije ya nufi ɗakin Rahama. Nan ma fitilar a kashe take. Sai da ya kunna ya kai dubansa ga gadon, Safna da Nawal ne kawai kwance suke. A ɗan kiɗime ya fara baza idanu, can ya hango Rahama zaune a kan sallaya tana karatun Alƙur'ani mai girma. Ajiyar zuciya ya sauke a hankali, ita kam Rahama tun shigowarsa tana jin sa amma ko ɗagowa ta kalle shi ba ta yi ba. A hankali ya taka har inda take. Wani ɗan tsugunnon gayu ya yi a gabanta, ita ta ɗago ta kalle shi. Kallo ɗaya ta masa ta kau da kai, wani ɗan murmushi mai haɗe da taɓe baki. Ya yi wani ƙasa da murya yana mata kallon nan nasa na ƙasan ido. Sayyada, yau ba za a bani shayi ba ne ko na yi laifi? Idanunta da ke cike daf da hawaye ta ɗago suka haɗa ido, ta yi saurin juyar da ƙwayar idonta wanda ya ba ma hawayen damar zubowa. Alƙur'anin ta ajiye ta miƙe ba tare da ta tanka masa ba ta fice. Shi ma miƙewa ya yi yana murmushi. A zuciyarsa ya ce, ‘yan mata kwantar da hankalinki. Yanzu ba da daɗewa ba za ki yi kuka mai dalili. Ficewa ya yi ya koma ɗakinsa. Ita kam tana kicin, bayan ta dafa masa shayi ta ɗaura a tire tare da yanke lemon tsami kamar yadda ta saba. Ɗauka ta yi ta nufi ɗakinsa. Yana zaune a bakin gado ya jingina da fuskar gadon yana latsa waya ta shigo. Idanunsa ya ɗago yana kallon ta, ita kam ko inda yake bata kalla ba. Ta je saman durowar gefen gado ta ajiye tiren shayin. Ba tare da ta tanka masa ba ta kama hanyar juyowa. Da sauri Bobo ya riƙe hannunta cak ta tsaya amma bata juyo ba. Ya wani narke murya can ƙasan maƙoshi, me yake damun ki? Hawaye ne suka ƙara zubo mata a kumatu. Dama Rahama akwai arhar kuka. Ganin ba za ta amsa mishi ba ya jawo ta ta faɗo jikinsa. Mutsu-mutsun ƙwacewa ta fara amma ya yi mata nagartaccen riƙo. Hannunsa ya saka ya kama haɓarta ya riƙe yana mai fuskanto da fuskarta gare shi. My cutie, kishi ko? Da sauri ta ɗago idonta da ya yi ja tana kallon sa, ya aka yi ya gane asirin zuciyarta? Ita kanta tana mamakin yadda ta nuna kishinsa a yau. Wani ɓangare na zuciyarta ya ce, kin kamu da son sa ne. Da sauri ta taɓe baki. Bobo ya matso da fuskarsa gab da tata tamkar zai mata kiss. Murya ƙasa-ƙasa ya ce, me yasa kike taɓe baki? Ko baki yarda ba kina kishi na? Ƙoƙarin miƙewa ta fara yi tana faɗin shayin ka fa zai huce. Ƙara ƙanƙame ta yi cikin salon maganarsa ya ce, ai shayi ya gama aikinsa daga yau. Sai dai idan na sha da marmari. Amma ba don damuwa ba, daga yau ke ce za ki zama shayi na. Da sauri ta kalle sai kuma ta kau da kai yayin da suka haɗa ido, bata fahimci inda zancen nasa ya dosa ba. Amma ta ji a ranta akwai shaƙiyanci a ciki. Yunƙurawa ta sake yi za ta tashi ta ce, to na ji, ka bar ni na je na ci gaba da karatuna. Ayya, ai nan ma karatun za mu yi, kuma jira ki gani. Tashi ki yi alwala ki zo. Duk da gabanta ya faɗi amma sai ta dake, don ba ta son ruɗe kanta da zargin abin da ba haka ba. Ina da alwalata, ta yi maganar kamar za ta fasa kuka. Ok, to tashi mu yi sallah. Ba ta Musa masa ba ta miƙe suka hau sallah, shi ne ya ja su jam'i. Raka'a huɗu suka yi kafin daga bisani ya fara kwararo addu'o'i wanda ita ba ma ta taɓa zaton ya iya ba. Daga nan ya dafa kanta ya addu'ar da annabin tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya koyar da mu. Ya musu addu'o'i sosai sannan suka shafa tare da miƙewa. Da sauri Rahama ta kama hanyar ficewa, Bobo ya azamar shan gabanta. Idanu ta ɗago tana kallon sa. Ya ɗaure fuska tamau tamkar ba shi ne ya gama lallaɓa ta ba yanzu. Ke me haka wai?
Yaushe raini ya shiga tsakaninmu ne? Yanda ya canza mata lokaci ɗaya sai ta ji tsoronsa ya ƙara kama ta. Murya na rawa ta ce, ka yi haƙuri, zan je na canza kaya ne. Hannunta ya kama zuwa gado, kar ki damu, ba ma sai kin canza ba. Ya yi magana yana ƙoƙarin zame dogon hijabin da ke jikinta. Idanu kawai Rahama ta rintse, zuciyarta sai faman bugawa take yi da ƙarfi. Daga ita sai zani ɗaurin ƙirji, ya ajiye hijabin gefe, shi ma ya zauna yana kallon ta. Yayin da ita kuma ta duƙar da kai ƙasa, idanunta cike da ƙwalla. Tashi ya daga bakin gadon ya jawo ɗan ƙaramin tebul na glass da ke gaban kujera. Ya zauna a gabanta suna fuskantar juna. Sai da ya mata kallon tsaf sannan ya saka hannu ya ɗago haɓarta. Idanunta ta lumshe, ƙwallar da take maƙalewa suka zubo. Ya ɗan lumshe ido ya buɗe a kanta, murya ƙasa-ƙasa ya ce, wai meye damuwarki ne? Shin kukan nan ba zai ƙare ba ne? Ko kuwa ban cancanci jin matsalarki ba? Girgiza kai ta yi alamar a'a, ya ce, na fi son ki min magana da bakinki. Ƙara matso hawayen ta yi, muryarta na rawa ta ce, babu komai fa. Ya ce, amma kike yin kuka? Kin ga faɗa min kin ji my cute. Yadda ya mata magana cikin muryar lallashi sai ta ji sanyi a ranta. Wannan ya bata ƙwarin gwiwar kallonsa, ta ɗan kawar da idonta sannan ta ce, don Allah ya Abdulmalik, me ya haɗinka da Anty Safna? Ta ba shi dariya ƙwarai da gaske, amma sai ya dake. Ya ɗan tsira mata ido na wani lokaci kamar mai nazarinta ba tare da ya ba da amsarta ba. Ya miƙe tsaye, doguwar rigarsa ya cire ya rage daga shi sai gajeren wando. Ita dai satar kallonsa take yi da mamaki. Ta masa tambaya amma ya share ta ya ci gaba da harkar gabansa. Fita ta ga ya yi, bayan kamar minti 3 sai ga shi ɗauke da fresh milk da cup. Sake zama ya yi a kan tebul ɗin, ya tsiyaya fresh milk a cup, ita dai tana kallonsa ne kawai. Sai da ya cika kofin tab sannan ya miƙa mata. Girgiza kanta ta yi a hankali ta ce, na ƙoshi fa. Yanzu ɗin ma bai tanka mata ba, sai dai ya kai kofin saitin bakinta. Yanda ya tsare ta da mayun idanunsa waɗanda a yanzun suka sake canza kala, ya sa ta dole ta buɗe baki ta sha. Haka ya yi ta bata tana sha ba don tana so ba. Da ta janye bakinta sai ya haɗe fuska, dole ta ci gaba da karɓa. A haka dai har ta shanye tas, shi ma zubawa ya yi yana sha yana kallon ta. Ita dai kanta na ƙasa tana wasa da zoben hannunta. Bayan ya gama ya miƙe ya ajiye cup da kwalin fresh milk a durowar gefen gado. Bayi ya shiga ya yi brush, ya umarce ta ita ma da ta je. Sanin da ta yi akwai sababbin brush a bayinsa da yakan ajiye ya sa ba ta yi musu ba ta shiga. Ai ko tararwa ta yi ya ajiye mata sabo a leda. Ta ɗauka ta ɓare ta yi brush abinta sannan ta fito. A bakin gado ta iske shi zaune yana kashe wayoyinsa, ya ɗago ido ya kalle ta. Hau gado ki kwanta mana, ko ba kya jin barci ne? Kai ta jinjina masa alamar i. Murmushi ya ce, kar ki damu, kwanta barci zai zo. Ko kin manta gobe kuna da hidima a gidan Affa? Tunowa da gobe ne za su je gidan Affa don ƙarashe shirye-shiryen bikin su Khairiyya ya saka ta hayewa gadon, sai dai gabanta sai faɗuwa yake yi don ita lamarin Bobo yau tsoro yake bata wallahi. Haka dai ta kwanta tamkar wata munafuka, ta ƙudundune waje ɗaya, ya ɗan kalle ta ya girgiza kai sannan ya gyara kwanciyarsa shi ma. Kwanciya ya yi sosai tare da jan bargon ya lulluɓe kamar yadda ta yi, ya jawo ta ya yi jikinsa. Ya mata kyakkyawar runguma wanda ita kanta sai da ta ji yar. Daurewa ta yi ta dake don ba ta so ta nuna masa tsoronta a fili, sai dai ta makaro don tuni Bobo ya harbo jirginta. Ji ta yana mata wasu abubuwa saɓanin hankalinta, tunda take da shi bai taɓa mata haka ba. Tuni ƙirjinta ya fara dukan tara-tara. Hawaye ta fara yi a hankali kuma ta fara shashsheƙar kuka wadda ta dawo da shi hankalinsa. Cikin muryar kuka ta ce, don Allah ka yi haƙuri. Ɗan murmushi ya yi sannan ya juyo da ita suna fuskantar juna, duk dai a cikin duhu suke. Cikin wata irin murya da bata taɓa jinsa da ita ba yake magana. Cikin kunnenta ya ce, please Rahama, ki daure ki mallaka min. Kar ki manta na taɓa faɗa miki ina so da sauri, shi yasa nake yi da sauri. Ina so na nuna ma duniya ke ɗin daban ce kuma kin cancanta. Sannan kuma kin min tambaya ɗazun Tom, yanzun fa zan baki amsar tambayar ki. Amma kafin sannan ke ma zan tambaye ki Rahama, kina kishi na ne? Tambayar ya ba ta kunya, don haka ta yi saurin sinne kanta a ƙirjinsa da ke ta tashin ƙamshi mai saka zuciyarta nutsuwa. Yadda take fidda numfashi a ƙirjinsa sai yake jin dukkan gaɓoɓin jikinsa sun daina aiki. Ya sa hannayensa duka ya rungumo ta sosai tare da manna ta da ƙirjinsa bayan ya zame zanin da ta ɗaura. Wata wawuyar ajiyar zuciya suka sake gaba ɗaya, bai zauna ɓata lokaci ba ya fara bata hot kisses masu ruɗar da sabon shigarsu, masu kuma ƙara ƙaimi ga wanda ya saba. To a ɓangaren Rahama dai rawar jiki take masa.
Ganin yadda ta rikice masa ya lalubi kunnenta cikin sarƙewar murya ya ce, "My cutie, ki nutsu, ba zan cutar da ke ba. Duk wanda aka kira jarumi to ki tabbata ya kasance mai jarumtar ne. Ni ma na kai maƙurar turƙewa da ba zan iya haƙura ba. Please, help me my life." Kuka Rahama ta fara yi a hankali da masa magiya ya yi haƙuri. Don Allah, amma ina hankalin mutumin naku ya gushe, baya jin ta ko kaɗan. Ƙoƙarin isar da saƙonni kawai yake yi. Bata ankara ba ta ji ya fara addu'ar saduwa da iyali kamar haka. Bismillahi Allahumma jannibna shaiɗana wa jannibna shaiɗana. Washegari, ƙarar buɗe ƙofar ne ya tada ni da asubahi. Bobo ne na ga ya fito daga ɗakinsa sanye da jallabiya. Abin da ya ban mamaki shi ne ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin Rahama da ya yi. Bayan kamar minti 2 Safna ta buɗe ƙofar. Kallo ɗaya ya mata ya kau da kansa don sanye take da rigar bacci iya gwiwa. Ganin Bobo tsaye ya saka ta ɗan zaro ido, "My Jan, lafiya?" Wani murmushin mugunta na ga ya mata wanda ita bata fahimci hakan ba. Sai ma wani daɗi da ta ratsa zuciyarta. A zatonta aikin malam ya fara tasiri. Ya ce, "Please antinmu, ki ɗan dafa mana ruwa tunda 'yan NEPA sun ɗauke. Don Allah, mai ɗan yawa fa, bara na je masallaci." Duk da ta ji wani iri da ya ce mata anti, amma sai ta kawar da tunanin a ranta. Ta ɗauko na fara'ar da ya mata ta maye gurbinsa da shi. A ranta ta ce, to ko me zai yi da ruwan zafi oho. Ruwan zafin Safna ta nufi kicin ta ɗaura sannan ta koma ɗaki don yin sallar asuba. Sai da gari ya ɗan yi haske Bobo ya shigo gidan. Hakan ya yi daidai da fitowar Safna daga kicin ɗauke da bucket da ke cike da ruwan zafi. Yana ta tururi. Ya ce, "Yauwa antinmu, sannu da ƙoƙari fa. Lallai wannan jiya da kika zo ta yi amfani. Don yanzun ne za ki yi jiyyar gaskiya." Cikin rashin fahimtar kalamansa Safna take kallonsa. Ta daure ta ce, "Wai ba ta da lafiya ne? Ki bari kawai, ba ta jin daɗi wallahi. Don a daren jiya girma ya riske ta." Bai jira cewarta ba ya ɗauki bucket ɗin ya nufi ɗakinsa yana murmushi. Binsa Safna ta yi da kallo cike da so da ƙauna, a zuciyarta ta ce, to wane kuma irin girma ne ya riski Rahama? Ko me yake nufi oho? Shi dai ba zai ma mutum magana sak ba sai dai a murɗe. Ta ƙare zancen da taɓe baki haɗe da ɗaga kafaɗa alamar su dai suka sani. A ɗakin Bobo kuwa yana can ya haɗa ruwa mai ɗan zafi a bayi. Bayan ya gama ya fito tare da nufar gado inda Rahama ke kwance tana barci. Zama ya yi a bakin gadon kusa da ita sai faman murmushi yake yi. Ya kai hannu yana shafa fuskarta a hankali, a ransa ya ce, lallai ɗan hakin da ka raina shi ke tsone maka ido. Kullum yana ma Rahama kallon yarinya ƙarama, sai ga shi a daren jiya ta ba shi dukkan farin cikin da ya dace. Lallai shi kam ya kasance mai sa'a. A hankali Rahama ta buɗe idanunta da suka kumbura saboda kuka. Ta kai dubanta ga Bobo da ke zaune kusa da ita yana shafa fuskarta. A ranta ta ce, dubi yadda yake farin ciki babu ruwansa, baya jin ciwon komai, amma ni ga ni nan ko motsawa ba na son yi saboda azaba. Ɗago idon da Bobo zai yi suka haɗa ido da ita, Rahama ta yi sauri ta maida nata ta lumshe. Cikin muryar nan tasa mai daɗi ya ce, ai na ganki, ashe kin tashi. Ita ta yi shiru ta yi bata tanka ba. Ya ɗan murmusa tare da janye bargon da take ciki. Da sauri ta zabura za ta tashi, sai kuma ta koma ta kwanta tana faɗin wayyo zafi. Saurin tallafo ta yi zuwa jikinsa ya saka hannu ya share mata hawayen da suke zirara. Cikin tausayawa ya ce, "Sorry my cutie. Allah ya yi miki albarka kin ji? Lallai kin ci sunanki Rahama, rahamar Allah. Na gode ma Allah da ya azurta ni da samun ki a lokacin da ban yi zato ba. Rahama, kin gama mallakata da komai nawa. Ke ɗin wata abu ce mai daraja daga cikin rayuwata. Na baki dukkan ragamata, ki ja ni inda kike so, ki kuma yi yadda kike so da ni. Daga yau Abdulmalik naki ne, ke kaɗai da yaranmu. Ina roƙon Ubangiji al'arshi ya albarkaci rayuwarmu, ya saukar da albarka da soyayya nagartacciya mai tsafta a rayuwarmu.
Rahama,
Wallahi ban ma san kalmar da zan yi amfani wajen gode miki ba. Sai dai ina so ki saka a ranki, Abdulmalik yana son ki da ƙaunar ki marar adadi. I love you so much my cutie. I love you, I love you, I love you forever. Ya ƙare magana da sumbatar goshinta. Wani murmushi ne ya suɓuce wa Rahama wanda bata shirya yin sa ba. Bobo ya rungume ta a cikin kunnenta ya ce, lallai murmushinki ya nuna min kin karɓi soyayyata. Na gode sosai. Sunkutar ta yi sai bayi. Jin an saka ta cikin ruwan zafi ga wani raɗaɗi da ya ratsa ta ya saka ta ƙanƙame shi tana faɗin wallahi da zafi. Kin ga yi haƙuri, wannan zafin da kike ji zai daina. Idan baki shiga ruwan ba akwai damuwa kin ji? Cikin lallashi da kalamai masu daɗi waɗanda Rahama bata taɓa tunanin Bobo yana da su ba yake mata.
Cikin hikima da dabara ya gasa ta sai da ya tabbatar ta ji daɗin jikinta sannan ya fito ya bar ta don ta yi wankan tsarki. Katifar ya juya don duk ta ɗan ɓaci da jini, ya cire zanin gadon ya sauya wani. Babu daɗewa ita ma ta fito daga bayi, sai duƙar da kai take yi saboda kunya. Shi dariya ma ta bashi. Abin sallah ya shimfiɗa mata ta saka doguwar riga da hijab ta yi sallah, shi kuma yana zaune a bakin gado yana jiranta. Tana idarwa ta yi addu'a don kallonsa ta yi fuska a marairaice ta ce, "Bacci nake ji." Da sauri ya ce, "Zo ki kwanta abinki my cutie, ai yau ranar ki ce ke kaɗai." Tashi ta yi ta cire hijab ta kwanta, shi ma ya je bayan ta ya kwanta tare da rungumo ta jikinsa. Wata ajiyar zuciya ta saki, muryar ta na rawa ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi akwai wahala." Ta ba shi dariya amma sai ya gimtse ya ce, "Matsoraciya ta, kwantar da hankalinki kin ji? Barci za mu yi, ni babu abin da zan miki." Duk da bata yarda da shi ba amma ta ɗan ji daɗi. Zuwa 'yan mintuna barci ya kwashe su su duka. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni Maman Al'amin.